Wannan shine mutumin da yake da nauyin 30 kilo. Ma wani abin mamaki, ya ce shi fa sai ya rage wa kansa kiba, wannan kibar take ta dame shi. A hankali a hankali dinga zuwa gidan training. Kankace me dai, wannan mutumin fa ya fara raguwa, amma fa fatar shi ta mai yawa, ta sako jikinsa. Inda ya dinga yin motsi, jikinsa ya saki gaba ɗaya, fata ta zo ta tarbe mai jikinsa. Wannan mutumin ya shiga gurare dama domin ya dinga motsa jiki domin ya samu raguwa a jikinsa. Burinsa fa ya cika na rage wa jikinsa nauyi, amma kuma menene, jikinsa duk wata fata ke jikinsa ta sako ƙasa. To ya za a yi da wannan fata kuma? Kullum yana mu'amala da malaman training waɗanda suke ba shi training a koda yaushe. Ni amma a ganina ya cika burinsa. Matsalar ɗaya ce, ya ragu, ya rage ƙiba, komai ya ragu, amma fatar ta zama to kamar roba ce a jikinsa. To wannan mutumin da ya kasance mutumin na farko da wanda ya fara ƙibarsa a tarihin duniya. Wannan mutum ba kowa bane, dan uwa ne ga wani jarumi wanda ake kiransa Madaki. Kuma wannan Madakin ba dan kowa ba, dan wata unguwa ne a Kano. Wannan mutane likitoci sun haka wani sun ce za su rage wannan fata take jikin nashi. An fara gudanar da gwaje-gwaje da yanda za a yi a yayyanke fata take jikin wannan mutumin. Mai kallo ko mai saurare, shin kana ganin wannan fata za ta yanko jikin wannan mutumin kuwa? Wannan mutumin fa yanzu likitoci sun hauka su domin su rage fata take jikinsa. To wannan shine da mace, Allah ya sa mu dace. Jarumai mata guda 10 baƙaƙe wanda suka mutu amma ba kowa ya sani ba. A ta 10 muna da Toni Braxton, mamallakiyar R&B Legend Butlers. Wannan jaruman na gudanar da waƙa kan stage kuma tana fita da performance ɗinta a kowanne waje. A na tara kuma muna da Nick Cannon. Wannan jarumin da kuke gani ya ba da gudunmawa a duniyar mawaka. Sannan kuma legend ne. Wannan jarumi ya rasa sakamakon cutar kansa. Wannan jarumi sanin cewa yana cutar kansa ne ya haƙura da komai na rayuwarsa. Jaruma takwas muna da jaruma Halle Berry. Wannan jaruma ta kamu da cuta wacce ake laƙabi da type 1. Bayan nan kuma ta ɗauki cutar diabetes wacce ake kira da early 20. Wannan cutar dai ta taɓa mata zuciya. Bayan nan muna da jarumi na bakwai mai suna Anthony Anderson. Wannan jarumin ya haɗu da cuta mai suna type 2 diabetes. Wannan cutar ta saka shi ya dinga lallaɓa jikin saboda kai ya samu ala a rayuwarsa. Amma duk da haka bai tsira ba. A jarumi na shida kuma muna jarumi Lil Wayne. Jarumin mai suna Lil Wayne ya samu ala a rayuwarsa. Amma dai Allah ya taimake shi ya tsallake rijiya da baya, bai samu ala da ake tsammani ba. Bayan nan kuma a jaruma ta biyar muna jaruma Missy Elliott. Wannan jaruma ta kamu da cuta ta musamman. Ta ja mata matsaloli a rayuwarta wanda ta kai ta kawo ba ta iya wasu abubuwa dama domin rayuwarta ta zama mata ƙaƙanikayi. Domin kuwa ko ta mutumin da ya fi kowa kyau a ƙauyensu wanda ake wa laƙabi da John Chilli. Wannan jarumin da kuke gani ɗan soyayya ne, kuma soyayya ta musamman. A wannan halittar tashi, duk mutumin da yake ganin mutuncinsa, yake ganin darajarsa, to shi ma iya ganin mutuncinsa, iya ganin darajarsa. Yana wani gari ne a ƙasar China. Duk da girma irin ƙasar China, babu wanda aka taɓa samu mai kama da wannan mutum. Mata da yawa suna mafarkin wannan jarumi. Kamar yadda kuke gani, wannan jarumin wata irin fuska ce da shi, sannan kuma idansa ƴan ƙanana ne. Yadda kuke gani, wannan jarumin yana da abin dariya a duk inda yake, kuma ɗan soyayya ne na gaske. Wannan jarumin iya karɓar tallaka daga kamfanoni da dama a ƙasar China. Yawan mutane 'yan ƙasar China suna so su kasance tare da wannan mutumin. Yawancin mata a ƙasar China burin su ya zamanto saurayin su ko kuma abokin harƙallarsu ko abokin zaman su ko abokin hirar su. Mutane da yawa na kawo wannan saurayi ziyara don ganin ya karɓi soyayyar su. Manya da yara, ƙanana da manya suna kawo masa ziyara domin ya amince da soyayyar su ko kuma ya kasance na kusa da su. Ba iya ƙasar China ba, har da wasu ɓangarori da ƙasar China suke zuwa gurin domin su kasance tare da wannan mutumin. Amma fa har yanzu ya ce shi ba shi da budurwar da ya ji ta kwanta masa a ransa. Kawai dai iya mu'amala da mutane ne kawai yanda ya ga dama. Da dai wannan mutumin ya zama celebrity, amma ya ce zai bayyana wa duniya budurwarsa, amma ba yanzu ba, kowa ya haƙuri.